Alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a kan sauraron mu, barka ku da wannan lokaci, barka ku da saksar ma daidai lokacin da za mu karanto muku da labaran sashen Hausa. A yau muna ranar 7 da watan Ut shekara ta 2026, ya yi daidai da 22 da watan Safar shekarar 1448. Lokaci ne wanda za mu karanto muku labaran sashen Hausa. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya, mai karantowa Fatu Bubakar Ada. Mu fara da ce muku da a ƙarshen jagorancin ministan cikin gida General Tumba Muhammadu ne aka gudanar da bikin karrama magajin nan gari guda uku wadda suka taka rawar a zo a gani a cikin komin daban-daban. Ga dai ƙarin haske a cikin rahoton abokin aikin namu Abdurrahman Sidi.
A cikin wani ƙwarya-ƙwaryen biki da aka shirya ofishin ministan cikin gida ƙarƙashin jagorancin minista Janar Mohamed Tumba na karrama wasu daga cikin administrateur délégué guda uku da suka yi abu a zo a gani a cikin shekara ta 2025. Motoci gangariya ne dai ƙirar daji kare kukanka ne da suka ribanta a wannan tallafin da suka samu daga ma'aikatar PNUD ta hanyar ofishin ministan cikin gida. Wannan kuma bisa wani alkawari da ministan ya yi musu biyo bayan kammala wani zaman taro da suka gudanar da shi a jihar Maradi a watan da ya gabata. Abdulkader Hamma jigo ne a ma'aikatar ofishin ministan cikin gida, ya yi ƙarin bayani kan dalilin karrama su ta hanyar waɗannan motoci.
Wannan taro da ya haɗa mu shine na baiwa komin komin wa'anda sun ka zama hitacci ga cikin classement wanda muka yi na komin wa'anda suka yi kula da al'ummarsu, wa'anda suka yi kula da ayyuka na rayuwa na yau da kullum, wa'anda suka hada da kominikin Gidan Amumun da kominikin Bambai da kominikin Mai Rumbu. Wata kamar yadda muka faɗi, shugabanni sun yi alkawalin za su kula da dukkan wa'anda sun ka zamanto sun gwadi kansu, sun nuna kuzari cikin ayyukan tahiyar da aikin ƙasa. Bayan wannan kuma mun samu tallahi daga PNUD wanda ya yi alkawali shi ma zai kawo nashi gudunmawa, shine kawo nashi wannan tallahi ga wa'annan komin uku na motoci wa'anda za su ƙara ƙarfafa ma wa'annan komin cikin ayyukan da suke na yau da kullum. Kun ka ɗauka kamar abin da ya shahi wurin kula da zancen lahiyar jama'a, wurin zancen makaranta, wurin zancen muhalli da sauransu duka. Wato shine wannan taro da mun kai, kowace komin ta samu mota guda tata kat kat wadda za ta ci gaba da aiki. Bayan haka nan kuma Direction Générale ita ma wadda take kula da gundumomi da jihohi da sauransu, ita kan kanta hukumomi sun ƙara mata ƙarfin gwiwa da motoci, da PNUD ita ma ta ƙara kawo nata taimako bisa wannan fanni.
Farin ciki da murna bai misaltuwa zuwa ga wa'annan administrateur délégué guda uku da suka ribanci wa'annan motocin, wanda ma suka bayyana cewa wannan zai kara musu kaimi wajen gudanar da aiki, musamman ma domin tattaro kuɗaɗe don saka su a cikin aljihun gwamnati da ma biyan bukatocin al'ummomin da suka jagoranta a cikin gundumomin nasu.
Sunana na Shama Shehu, administrateur délégué commune rurale Gidan Amumun. Yau wannan rana tana cike da farin ciki gare mu. Mun zo wannan karɓar taimako na motoci da maye-mayen hukumomin ƙasa ga sun ka bamu. Sabili da wannan classement da an kai muka zo premier da deuxième da troisième. Muna yi musu godiya bisa ga amana da sun ka bamu. Sannan waɗannan insha Allah motocin za mu amfani da su bisa hanyar da ta dace. Za mu ƙoƙari mu riƙe ayyukan da sun ka kawo mu nan wanga wuri, inda da kurakurai kuma mu gyara don mu ƙara zama kuma nan da gaba insha Allah baɗi ma a ce muna an ka kirayo.
Ni ne Captain Musa Muhammadu, administrateur délégué na commune ɗin Rumbu da Azagor. Muna farin ciki da wannan tallahi da aka mu akan ayyukan da zamu da muke mun yi kuma da waɗanda zamu yi a gaba. Lallai wannan muna ma partenaire da ministère godiya zuwa ga wannan tunanin da sun kai na taimaka ma commune, saboda akwai garuruwan da suke da wuya wuya zuwa da waɗansu irin motoci. Mai wanga dai yanzu mun san mun tabbatar aiki ne mun ɗauko kuma zamu yi shi insha Allah.
Inspecteur divisionnaire de police Buba Asuman, administrateur délégué de la commune rurale de Bambay. Lalle yau abinda muke muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske, muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga Mayan ma'aikata, ko za mu ca bisa ga shugaban ƙasa Général de l'armée Abdourahamane Tiani, ministre de l'Intérieur, DG de la police, duka muna musu matuƙar godiya kuma muna gaida su bisa ga wanga ƙoƙari da sun kai muna, sun ka ba mu motocin da za mu yin zarganiya cikin kwaminikin mu. Muna godiya kuma ƙwarai da gaskiya bisa kan PNUD da ta ba mu waɗannan motocin. Muna musu godiya ƙwarai kuma vraiment insha Allah yadda an ka ba mu su za mu gwadin ƙarhin mu bisa ga cin gaban ƙasa ko kuma cin gaban kwaminikin mu.
Ba dai shakka za a dai iya cewa wannan abun ɗaukar darasi ne zuwa ga da sauran administrator da ke cikin wannan ƙasa domin su yi koyi da wa'annan administrator guda uku da suka samu wannan karramawa, ba su lambar yabo, tukunci na wa'annan motoci da ma bayyana su zuwa ga idanun al'umma na ƙasa da ma na duniya baki ɗaya cewa su ne suka zamo zakaru na gwajin dafi a cikin ayyukansu, wanda kuma abin fata nan zuwa ƙarshen 2026 administrator délégué su ma za su taɓuka abin a zo a gani domin su ma su ribanci irin waɗannan tukunci.
Sai kuma a ƙarƙashin jagorancin minista mai kulawa da harkokin noma da kiwo, Colonel Mamman Alhaji Usman, shi kuma yana ci gaba da kaiwar ziyarar aiki a nan cikin jihohin ƙasar Nijar, ziyarar da take da nasaba akan dibin amfanin gona da ma da damana take ci gaba da kan kamawa. Wannan karin kuma minista ya je ne a garin na Loga domin gani yadda yabanya na ɓangaren damanar shekarar bana kuma a yadda abinci yake tafiya. Ga dai ƙarin haske a cikin rahoton Alhaji Abubakar Bizo.
Bayan lale marhabin da gwamnan jihar Dosso ya yi wa ministan noma da kiwo Kanal Muhammad Alhaji Usman da tawagarsa a ƙofar shiga gundumar Loga. To tawagar ta minista ta ziyarci wani wuri da aka keɓe don raya wuraren kiwo da suka taɓarɓare a yankin Sargagi, tare da tallafin Projet PDRS. Shi dai wannan hili mai faɗin eka 50, mata ne muka ishe a wurin suna aikin gina kaci, inda wani ɗaya ɓangare na filin za a yi amfani da shi domin watsi na irin ciyawar ciyar da bisashe. Ganin irin jan ƙoƙarin da su waɗannan ɗiya mata suke yi a wannan wuri, Kanal Muhammad Alhaji Usman, ministan noma da kiwo, ya ba da umarnin ƙara kuɗin aikin na gina kaci daga 300 zuwa jikka 2 ga kowane rami. A mangazojin Kaima da ke nan Loga, Minista Muhammad Alhaji Usman ya ishe ton 40 na takin zamani kala biyu. Kala na farko shine ure wanda aka samu ton 20, sannan kala na biyu NPK shi ma ton 20, tare da hatsi tsabar gero wanda aka yi jinkirin isar da shi zuwa ga hannun mazamna karkara. Ganin cewa ba za a iya ƙyale shi wannan gero a hakan ba har zuwa kaka mai zuwa. To Minista Muhammad Alhaji Usman nan take ya ba da umarnin a fiddo shi a bakace shi a gyara. Ɗan bakin abin da aka samu mai kyau to sai a adana shi cikin kyakkyawan yanayi, in ji ministan. Daga nan tawagar ministan ta ci gaba da wannan rangadi inda ta ziyarci gonakin gangan garin Loga. A nan ba wani ƙwari ko kuma wata matsala ko kaɗan da gonakin ke fama da ita. Damanar na gudana yadda ake buƙata, kuma hatsin sun soma hawan kara. Amma duk da wannan ci gaba, wakilin manoma na yankin Loga ya bayyana wata damuwa ta su waɗannan manoman, damuwar da ta shafi jinkirin da ake ci gaba da samu wajen kawo ma manoma iri da kuma takin zamani. Sannan ya kuma bayyana buƙatar su ta samun tallafi na fasaha da kuma kyaukyawan horo ga su waɗannan manoma a cikin gaggawa domin bunƙasa amfanin gona. Ministan ya lura kuma ya sanar da matakan tallafi domin ƙarfafa tsarin ba da shawara ga su waɗannan manoma, musamman ma dangance da fasahohin noma na zamani da kuma ƙoƙarin da gwamnati za ta yi saboda a hanzarta isar da kayayyakin aikin noma ga manoma a cikin lokaci. A karkarar Kwasai, tawagar ta minista ta ziyarci wani wuri na hudin dabbobi, abin da ke ƙara jaddada muhimmancin da gwamnati ke bayarwa ga kula da kiwon lahiyar dabbobi, musamman ma dangance da irin gudunmuwar da kiwon dabbobi ke kawowa ga ƙasa, duba da irin yadda suke taimakawa wajen samun wadatar abinci da kuma kuɗaɗen shiga a aljihun iyalai masu ƙaramin ƙarfi. A yankin Falwal kuwa, tawagar Minista Muhammad Alhaji Usman ta ziyarci gidan manoma wanda ya kumshi sassa guda 10 masu zaman kansu da kuma wani gidan rediyo na karkara mai suna Muryar Manoma. Dukkansu dandaluka ne na musanyar fasahohi da kuma shawarwari ga manoma.
A ci gaba da rangadin, tawagar ministan ta ziyarci wani famfon foraji da ake shayar da dabbobi ruwa da shi a yankin Falwel. Wannan kuwa wata fasaha ce da aka bullo da ita domin magance matsalar rishin ruwan sha ga dabbobi a lokacin fari. Bayan haka, ministan ya kai ziyara a gonakin da damanarsu ta makara saboda rishin ruwan sama, lamarin da ke buƙatar matakan gaggawa domin tagaza masu waɗannan manoma, kamar yadda ɗaya daga cikinsu ya koka a kai.
Abdulrazak Kabori Kwara. Damana wallahi bana damanan na mu ba mu samu damana na mai kyau ba. Shi ya gani bai kai ma a gaya mishi ba. Inda abun da mutum ya gani bai kai a gaya ma. Duk abun da manomi ke so ya gan shi. Duk abin da noma ke so mutum ya gan shi. Kenan abin da ka zo ka gani, abin da ya kawo ka ka gan shi bai kai ma a gaya ma abun da a ciki.
Aji na ƙarshe na wannan rangadi na ministan noma da kiwo Kanal Muhammad Alhaji Usman a gundumar Loga ya ba da damar ziyartar ƙaramin sashen sarrafa man gyaɗa a cikin garin Falwel. Wannan masarrafa ta man gyaɗa babban makami ce da ke ba da damar ƙarin ƙarfin tallafin arzikin iyalai na wannan karkara ta Falwel. Makami ne kuma wanda ke iya sa noma ya zamo hanyar samun bunƙasa tattalin arziki idan aka tallafa masa sannan kuma aka zamanantar da shi. A ƙarshe, wannan rangadi na duba shimfiɗuwar damanar bana a Nijar ya ba ministan noma da kiwo damar lura da irin ci gaban da aka cimma a wasu yankuna, sannan kuma ya gano ƙalubalen da manoma ke fama da su a waɗansu wuraren. Ya gano hakan ne da kansa da kansa, ba wai labari aka bashi ba. Shi ya sama ministan ya yanke shawarar ɗaukan matakai nan take, kama daga ƙara tallafin kuɗin aikin gina kaci da ɗiya mata ke yi a wannan yanki daga 300 zuwa jikka 2, sannan da kula da kuma tattalin ma'ajin iri a nan gundumar Loga, zuwa ga ƙoƙarin ƙarfafa horo da ƙarin fasahohi na noman zamani ga duk ilahirin manoma na wannan yanki. A ƙarshe, ministan ya yanke shawarar aiwatar da ayyukan kare lafiyar dabbobi da kuma samar musu da ruwan sha. Don haka ministan ya ce gwamnati a shirye take domin cika alƙawullanta na tallafa ma manoma da kuma kiyaye matsalar ƙarancin abinci a duk faɗin Nijar baki ɗaya.
A ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Damagaram ne, Kanal Muhammad Sani ne aka gudanar da wani babban zaman taro na hulɗa tsakanin jami'an tsaro da kuma farar hula karo na takwas, wanda aka gudanar da shi a jihar ta Damagaram. Ga dai ƙarin haske tare da abokiyar aikin tamu daga jihar ta Damagaram, Maryamu Nuhu da Abdurrahman Ma'azu.
A nan babbar harabar hilin Tribune ne aka zaɓa domin gudanar da shagulgulan ayari na hulɗa tsakanin sojoji da kuma farar fulla karo na takwas. An samu halartar gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani. Da farko an saurari taken ƙasarmu da kuma ƙasashen AES. Sannan aka saurari jawabi na jagoran wannan ayari Idrisa Mato Adamu, wanda ya bayyana cewa taken da aka ɗauka a bana shine na girka jami'an tsaro na kusa a cikin shirin ko ta kwana da ake cema mobilisation générale. Sannan ya yaba da kasancewar jama'a dafifi da suka zo don ba da ƙarhi a kai, wanda kuma wannan ayari zai kama a fannoni daban-daban na ci gaban ƙasa da kuma kwanciyar hankali. A cikin jawabin shi na barka da zuwa, wakiltaccen hukuma na da'irar birnin Damagaram Ade Isufu Mamman ya bayyana aniyar da'irar Damagaram don kawo tasu gudunmuwa a wannan sabuwar husa'a. Inda daga nashi waje gwamnan jihar Damagaram Kanal Masallaci Muhammad Sani a cikin jawabin shi na soma wannan taro ya bayyana cewa jihar Damagaram ta baiwa wannan ɓangare na hulɗa tsakanin jami'an tsaro da farar fulla muhimmanci sosai, abin da ka iya ƙara shimfiɗa zaman lahiya a ƙasa gabaki ɗaya. Mu bayyana muku da cewa an yi defile na jami'an tsaro da garsisi wanda ɗaya bayan ɗaya aka soma da wakiliyar rundunar sojoji kamar wato wakiliyar gendarmerie, wakiliyar sapeur pompier da kuma wakiliyar Garde Nationale, wakiliyar Police Nationale da kuma wakiliyar Douane ta ƙasa da ma'aikata na gandun daji. Sun yi defile ɗaya bayan ɗaya, sannan aka karkare shagulgulan da makaɗan zamani cikin taken soji.
Kamfanin Hajji da Umara na Almunzalifa dai suna ci gaba da kaiwa ziyara a wurare masu muhimmanci a ƙasa mai tsarki Saudiya a ƙarƙashin jagorancin babban daraktar janar Alhaji Isa Ismaila.
Ga dai ƙarin haske a cikin wannan rahoto.
A cikin ziyara wanda shugaban kamfanin Hajji da Umara na Almunzalifa yake kai maniyata ayyukan umara tare da iyalinsu a ƙasa mai tsarki Saudiya kenan. Wannan karon kuma sun je ne a Darun Hira, inda Alhaji Isa Ismail ya fara musu wa'azi da kwatanta musu abin da ya shahi wannan Darun Hira da kuma a dalilin da ya kamata a ce maniyata ayyukan umara sun ziyarci wannan wurin ko kuma ayyukan hajji da umara. Sun ƙara da ziyartar na Mina, inda Alhaji Isa Ismail tare da maniyata ayyukan umara tare da iyalinsu wanda suka yi tahiya a ranar 29 da watan da ya gabata. Alhaji Isa Ismail ya ƙara da cewa.
Nan ne ake ce ma Mina. Ranar 8 ga watan Zulhajji ake zuwa nan Mina. Shi ne ake ce ma yawmu tarwiyya. In an zo nan Mina a kwana, ranar 9 sai a tashi daga nan Mina a ta yi Arfa.
Sai kuma ziyara zuwa Arfa, musamman ma maniyata ayyukan haji. A lokacin haji dai duk wanda bai je Arfa ba to tamkar bai samu haji ba ne. Amma jajircewa na babban daraktar janar kamfanin haji da umara na Almunzalifa ya kai maniyata ayyukan umara a nan Arfa domin su ga yadda Arfa take kuma yadda ake tafiyar da rukunan haji. Alhaji Isa Ismail ya kara da fayyace musu.
Nan ga wurin shine ake ce ma Arfa. An gane ko? Aikin haji Annabi ya dunkule shuri guda ya ce alhajju Arfa. Haji shine Arfa. Lokacin aikin haji duk wanda bai zo wannan hilin ba na Arfa har rana ta faɗi har alfijiri ya fito, shikenan bai da aikin haji sai wata shekara kuma. Shi yasa muka ce umara tana da rukunai guda nawa? Umara tana da rukunai guda uku ko? Haji tana da rukuni guda huɗu ne, wanga shine na huɗu, shine Arfa.
Maniyata ayyukan umara tare da iyalinsu na kamfanin hajji da umara na Almunzalifa sun huce zuwa Jami'ar Nur. A nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsira da aminci ya tabbata a gare sa, a lokacin da za ya hijira. A nan ne manzon Allah ya ɓoye tare da sahabbansa a tsawon kwanaki guda 3, kamar yadda jagoran kamfanin hajji da umara Alhaji Isa Ismail yake fayyace ma maniyata ayyukan umara wanda suka isa a ƙasa mai tsarki. A ƙarshe dai kuma sun huce zuwa Darin Tor. Darin Tor dai nan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ɓoyewarsa a cikin wannan kogin, kafirai suka zo neman sa, suka duba ba su ganin sa ba, a lokacin ne suka fice zuwa a ƙasar ta Madina. Sai kuma Darin Hira, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake zama yake ibada kakin lokacin musulunci ya zo. A cikin jagoranci na gari da kuma bayar da haji ingantatta da ma umara, shugaban kamfanin haji da umara na Almanzali Fadai a ɓangaren maniyata ayyukan umara suna ci gaba da samun horo ingantacce da ziyara wurare daban-daban na addinin musulunci a ƙasa mai tsarki. Kamfanin haji da umara kamfani ne wanda ya kamata maniyata ayyukan haji da umara su zaɓa domin samar da haji da umara ingantatta.
Kamar yadda ya zame mata al'ada zagaye a cikin kasuwanni daban-daban, wannan karon kuma Maryam Lawali ta isa ne a kasuwar ta Mai Nasarwa domin ganin yadda suke saye da saisuwa. Ga dai ƙarin haske tare da Maryam Lawali.
Huse Menero Kindirawo daga nan wato garin Menasarwa mai albarka, tsimbul a tsakiyar kasuwarsu, inda muka ci tazarar kilomita tun daga babban birnin Yamai zuwa a nan Menasarwa, wato kilo 1219. Barkanmu da shigowa, barkanmu da sake saduwa. Haka 'yan garin Menasarwa suke ca muna godiya. Kasuwarsu da take ci a kowace wato rana Laraba, haka kasuwarsu take ci ta Menasarwa. Wannan kasuwa mai albarka tana ɗauke da abubuwa na wato wanda za ku gani, wanda kuma suka kawo don su saida kuma su kasa domin al'umma ƙasa, al'umma wato cikin garin Menasarwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai ku biyo mu sau da ƙafa. Kafin nan wato mun kai gaisuwa zuwa ga prefe na garin Menasarwa, daga nan muka gangara gidan mai martaba sarkin Menasarwa, su ma sun tofa albarkacin bakin su a cikin wannan. A ƙara gyara zama domin kallon wannan shirye-shirye na kasuwar Menasarwa. A sha kallo lahiya.
Sunana Ibrahim Kemago Salifu, préfet na département ɗin Maine Soroa. A damana dai alhamdulillah cikin département ɗin Maine an gode ma Allah. Musamman bisa in aka ɗauki hanya RNN daga Maine zuwa Diffa, tazarar kilo 30, wannan shine département ɗin Maine. In kun ga wani wuri inda aka hau da plaque aka ce interdiction de culture de hauteur, gab da wani sansani na soje inda ake ce ma Gargada, nan ne limite ɗin département ɗin Maine. Akwai wani kuduri wanda gwamnan jiha na Diffa mai girma général ya ɗauka na hani na shuka na hatsi, na masara, na dawa gab da goudron, mita 200 dama, mita 200 hauni. Amma ba a yi hani na shuka wake ko gyaɗa ba, saboda su ƙasa suke. Hatsi kuma da masara da dawa sama suke, kuma saboda yanayi na tsaro, 'yan ɓata gari suna iya laɓewa cikin hatsi su tare motoci su ma mutane illa, abin da ake ce ma embuscade. To saboda wannan umarni da aka bamu, sai muka tashi muka je muka yi plaque wanda ake ce ma panneau, lamba, muka je aka rubuta, muka je da kanmu muka hauda. Muka tara duka mutanen gari, al'umma wanda adda garuruwa daidai wannan wurin, wanda adda gonaki wannan waje, muka wayar da musu kai. Shuka mutum ya sa wake, ya sa gyaɗa. Wannan an yi shi ne kuma saboda tsaro na al'umma duka. Don saboda shi za ku ganin akwai wurare da yawa wanda ba ku ganin shuka gab da hanya. Kuma kuna ganin plaque, mun sa misali panneau 12 daga Gargada zuwa barrière ta garin Maine route Diffa, kilometer 30 cif. To bayan wannan kuma akwai daji wannan wuri wanda ake ce ma Daddariya. To Daddariyan nan duka inda cikin Daddariya ne ba ku ganin shuka gab da hanya, shukokin suna baya. To wannan su ne dai ummul aba'isin da ya sa ba ku ga shuka tab-tak ga goudron ba. Shi ma za ku gani yawanci wake za ku gani ko gujiya. To da yake su wake da gujiya dama sai an shuka ake shuka su. Takan yiwa sabon shuka ne. To wannan shi ne abin da za mu iya gaya muku bisa kan shuka da ba ku gani gab da goudron.
Suna Alhaji Abdu Gaso Kacalla Kacallu, sarkin Maine Soroa. Damanan bana bai zo a lokaci ba, ya yi leti sosai. Ta wannan leti shine ba mu tsoro gurare da dama. Amma ka san mu wajenmu matsalan ba na cimaka ba ne, na ciyawa ne. In an ce babu ciyawa, ya yi tashi hankali. To kuma shekarar nan gaskiya ta wannan fanni na wajen kiwo kowa ya ji jiki. Da mutane sun ji jiki, akwai mutanen da in ka tai garuruka a daji, duk wani katangansu ne, wani wani da suka yi na dai duk inda ka gani akwai hakkin nan sun hudda, amma rumfayenka ne sai ka hudda ka ba dabbobin. Dabbobin sun ci wannan ya kare, kuma ba a samu damanan ba, kuma aka samu waɗansu gurare rasuwan dabbobi. To vraiment shekarar na dai sai mu ce alhamdulillah, masha Allah.
Sunana Amina Mi, a garin Dartaram nike. Na zo kasuwa Maine cin kasuwa. Kayan miya nike saidawa, ga wake, ga gyaɗa, ga riɗi, ga su barkono. Abin noman rani na duka muna yi, muna kawa mu saida, har da zogale duka muna yi, muna saida kuma. Buhu riɗi jika 26. Tiya jika da dala 60. Buhun gujiya jika 30 da rabi. Tiya jika 1 da rabi. Buhun wake jika 30. Tiya jika da dala 60. Wallahi mun yi murna, ka samu yanzu mun samu kwanciyar hankali. Yawwa, muna murna, muna jinjina shi. Yawwa, kuma talaka sun samu sauƙi. Kamar abinci wannan, da abinci dai war haka ya wuce kare mu. Da bara war haka wake kamar tiya mun saida 5,000 ma, kamar jika 2 da rabi. Yawwa. Yanzu amma kaga yanzu bai wuce jika da dala 60 ba. Kenan muna jinjinan shi. Allah ya ba mu shugaban kasa Abdurrahman Tchiani mai tausayin talakawa. Mun gode.
Sunana Abubakar Umar. Sannan ni ɗan Najeriya ne. Na taho daga jihar Yobe, ƙaramar hukumar Bade, garin Gashuwa. Na zo Maine Soroa, jihar Diffa, cikin Niger, domin cin kasuwa, wanda wannan kasuwa ta Maini tana ci ne ranar Laraba kamar da kuka zo yanzu ranar Laraba. Sannan mun fito daga Najeriya kamar da na faɗa, mun kawo kaya domin mu ci kasuwa. A cikin ikon Allah muna kawo garin biski kamar da kuka gani a nan, akwai kuma shinkafa karyayya, sannan akwai garin kwaki, shi ma duka muna kawowa. Muna samun nasara, muna kuma samun riba, muna samun abinci a ƙarƙashin wannan kasuwa, sai dai mu ce alhamdulillah. Sannan abu na biyu, babu shakka irin dama da ita wannan ƙasa ta ba mu ta Nijar, wajen mu ba 'yan ƙasa ba, amma za mu iya shigowa kuma mu shigo da kaya mu zo mu yi kasuwa. Wannan abu ne abin a yaba, muna matuƙar jinjina ita wannan ƙasa. Allah saka mata alkhairi. Muna kuma jinjina wa shi wannan shugaban ƙasa wanda, wato Abdurrahman Tchiani, wanda ya ba mu wannan dama ba tare da ya daƙile irin wannan kasuwa ba, saboda irin dangantakar da ke tsakanin Najeriya da kuma Nijar. Kasantuwar muna zaune lafiya kuma a cikin kwanciyar hankali da jami'an tsaro na wannan ƙasa da su jami'an tsaro na Najeriya, duka za mu zo mu wuce kowanne kuma babu tsangwama, babu wani matsala. Za mu shigo mu yi kasuwa kuma mu tattara mu koma gidajenmu.
Ni Umar Muhammad Mustapha ne sunana, daga ƙauyen Bukarti nake. Yawwa, na zo cin kasuwan Maini daga ƙasanmu na Nijar. Kasuwa na dihuno ne, dihunan nan, dihunan Nijar ne. Tiyan dihuno 1000 nake sayarwa, rabi 500. Shugaba Abdurrahman Tchiani, fatan da zan mishi, Allah ba shi lafiya, Allah sa ya gama lafiya. Masha Allah, shi ne fatan da zan mishi.
Sunana Alhaji Adamu Butari, ni mazauni Maine Soroa ne, ni mai sana'an hatsi abinci, dawa, hatsi, masara, dussa, shi muke saida da shinkafa, duka muna saida. To yanzu muna kasuwa Maine Soroa, farashin hatsi, hatsi buhu 100 kilo jika 21, masara 100 kilo jika 22, tiyan hatsi dala 100, tiyan masara 120, tiyan dawa ɗari ba 20, buhun dawa jika 20 ba 2, na shinkafa 25 kilo da jika 11 da rabi, 50 kilo jika 23. Gaskiya ni a matsayina na masu saida abinci, na yi godiya yanda shugaban kasa ya yi, mun yi murna. Mun yi murna yanda ya taka mana farashin abincin nan da yake yana siya, ana saida, ana taimaka talakoki, ana kare, ana saida, ya taimake mu sosai. In ba haka ba da mun sha wahala da yawa. Da shugaban kasa Abdurrahman Tchiani ya yi, muna godiya a matsayinmu na Bare-bari na Maine Soroa. Mun gode yanda ya yi mana, mun gode, Allah ya rige mishi kuma Allah ja zamani shi.
Sunana Makinta Muhammadu daga Fannamiram, na zo sai da doya da gwaza kasuwan Maini. Mu muke noma shi. Shugaban kasa Tchiani, muna masa fatan alheri. Allah ya kawo mana zaman lafiya da iyalinmu da manyanmu duka 'yan Nijar.
Sunana Aliyu, ni ɗan Maine ne, ina zaune a Maine, yau kasuwan Maine ne. Muna sai da tonka, kubewa, tomat, kwambitar da albasa da sauransu. A Maine ake shuka su. Yawwa, masha Allah, yau gayi mun samu ci gaba, ci gaban da ba mu san ma kansa ba. Sai dai kawai gwamnati muna so ya ƙara ƙara 'yan kasuwa, kamar jari dai da dai sauransu. Muna son abubuwa da yawa, kamar me? A ɗan gyara mana kasuwa na farko kenan. Na biyu, muna so kwastomomi su samu sauƙi. Mene sauƙi? Kaga kayan yana tsada, ba sa iya samun zuwa su sai kaya. So muna ɗan samun sauƙi yanzu, amma muna so a ƙara mana. Muna son shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya taimaka wa masu shuka ɗanyun kaya, saboda suna shan wahala. Amma yanzu alhamdulillah, mun gode Allah, ci gaban ya fi na da. Muna so su ƙara samu saboda mu ji daɗi mu 'yan Maine Soroa. Abin da shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi, muka ji daɗi sosai, musamman taimakon talakan da ya yi, da kuma abubuwan da ya misali kamar irin yadda ya sa jami'an tsaro suka kula da mu sosai ma, muna jin daɗin haka. Abin da ya yi, mu kuma muna ƙara neman taimako mu 'yan kasuwa.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin abokan aiki da suka taimaka muna bisa kan na'urori daban-daban, Abdulwahab ne.
Akwai abokan aikin namu wanda suke ɗora labaran bisa kan yanar gizo, Service Informatique, a madadin suna Shafi Sofa. A ɓangaren wadda ta haɗa muku rahotannin kuka kalla, ita ake kira da ita Hadiza. A wanda ya shirya da gabata shine Abdurrahman Sidi. Ni Fati Bubakar Ada nake muku fatan alkhairi. Sai idan mai kowa mai komi ya yarda inda za ku tarbe mu da sababbin labaran da rahotanni. Ma'asalamu, huta lahiya.